Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai hakika sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Allah ya yi wa Baba Buhari rasuwa a ranar Lahadi 13 ga watan 7 shekara ta 2025. Muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ka ji kanshi, Allah ka gafarta masa, Allah ka yi wa wannan bawa naka Baba Buhari rahama. Allah ka bashi gidan aljanna, Allah ka yafe masa kurakuransa. Amin ya hayyu ya qayyumu. Ya kai mai murnan mutuwa, kana jin daɗi don Baba Buhari ya rasu, kai ma ka sani da sannu sannu za ka je inda ya je. Ko kai murna ko kar ka yi, yanzu dai ya koma ga Ubangijinsa Maɗaukakin Sarki. Ko ma menene, ka bar kowa da halinsa, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, ya kai ɗan adam. Menene amfanin jin daɗinka? Menene kuma amfanin rashin jin daɗinka? Abin da Allah Ubangiji ya so ya yi wa bawansa bayan ya koma gare sa, ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Idan ka yi murna, ba shi zai hana Allah ya yi masa rahama ba. In ba ka yi murna ba, ba shi zai sa Allah ya ƙi wa bawansa rahama ba. Allah ne kaɗai ya san yadda zai yi da bawansa da ya koma gare sa. Shi dai Baba Buhari ya koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ka ga tashi, ka ji tashi lokacin da ya rasu. Kai baka san ƙarshen ka ba, ya ɗan uwa. Amma mu yi fata na gari, ko ma menene dai, Muhammadu Buhari mun san shugaban ƙasa ne, ko ma shugaban ƙasa namu a baya. Kuma alhamdulillah, muna ji daga bakin jama'a da yawa cewa mai gaskiya ne shi. Ko ma dai menene, mu nema masa gafaran Ubangiji tun da ya koma gare sa. Ya Allah, kai mai rahama ne, kai mai jin ƙan bayinka ne. Ya Allah, duk yanda ka so kai da bawanka, babu wanda ya isa ya hana. Idan kai wa bawanka rahama, wallahi babu wanda ya isa ya janye wannan rahaman. In ba ka yi masa ba, babu wanda ya isa ya masa azaba. Sai kai, ya Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Kai ne mai wuta da aljanna. Kai kake sa bayinka a inda ya dace a kuma yanda ka so. Amma mun san kai ba azzalumin bawanka ba ne, ya Ubangiji Allah. Abin da mutum ya aikata yayi, shi zai je tarar. Allah, muna roƙonka, ya Ubangiji Allah, ya Hayyu ya Qayyumu, ya Zul Jalali wal Ikram, ya Ubangiji Allah, ka ji kan Baba Buhari. Allah ka ji kan Baba Buhari, ka ji kan Aminu Ɗantata da dukkan shugabanninmu da suka rasu. Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu. Tamu idan ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah, dukkan iyayenmu da 'yan uwanmu da kakanninmu da dukkan wayanda suka rasu musulmai, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa su dace. Idan mutum ya rasu, idan aka sa shi a wuta, menene ribanka? Me ka samu a ciki? Idan mutum ya rasu aka sa shi a aljanna, menene ribanka? Me ka karu da shi? Me ka ragu da shi? Aljannan nan fa kowa da gidansa, haka wuta ma kowa da gidansa. Don haka idan Allah ya sa mutum a aljanna, ba a cikin gidanka ya sa shi ba. In aka sa shi a wuta, ba a cikin gidanka aka sa shi ba. To mene ne yin hasara na jin daɗin kuma ya rasu har kana fata a yi masa azaba? Ba abin da za ka ƙare shi da shi, ba abin da za ka rage shi da shi. Yanda Allah ya so dai shi zai yi wa bawansa. Ko me za ka faɗa, ko me za ka ce, murnan da za ka yi da rashin murnanka, da jin daɗi Baba Buhari ya rasu da rashin jin daɗinka, yanzu dai ya koma ga Allah. Allah ne ya san yadda zai da wannan bawan nasa Muhammadu Buhari. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Ɗan uwa ko ƴan uwa zan ce, mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru. Allah ya sa mu dace. Allah ya ji kan duka magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Masha Allah. ‘Yan uwa, mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru, domin baki shi ke yanka wuya.